Ya gabatar na mintuna dai ba yawa. Malam, falyatafaddal mashkura wa ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan farfajiya na masallacin Hayatul Islam da ke nan a unguwan Dubja cikin garin Biu a jihar Borno, Najeriya. Mun haɗu ne domin karatu na wa'azin goron sallah wanda kwamiti na wannan masallaci suka shirya. Muna addu'a duk abin da muka saurara da ma waɗanda za mu saurara, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi, ya sa kuma ya zama sanadiyyan tsiranmu kenan a rayuwarmu ta duniya da kuma lahira baki ɗaya. Mun saurari bayani akan sunna da kuma ainihin matattaran sunna da kuma yadda ake gane ahlus sunna daga wajen malam. Kuma abin da malam ya faɗa, so samu ne ya kamata a ce dama yanzu sai mu koma mu ce wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Saboda Balarabe yakan ci yana cewa wai man anzir faqad a'zar, ma'ana wanda aka gargaɗe shi an ba shi uzuri. Duk wanda aka gargaɗe shi, aka gaya masa kar ka yi kaza, to an riga da an yanke masa uzuri. Ana son ya dawo ya zo da abin da aka sa shi complete, kar ya rage komai. To amma malam ya ce in ce, to cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta akan maganar da malam ya yi mana shine, malam ya karantar da mu sunna da yadda ake gane ahlus sunna da kuma yadda ake tafiyar da sunna. Amma muna da bukatan mu san ina ne headquarter na sunna, ina ne maɓuɓɓuga inda sunnan take fitowa. Ko shakka babu, sunna headquarter ta shine rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma matayensa da sauran al'umma da ya rayu a cikinsa, hatta kafirai, saboda su ma suna da nasu gudunmawa. To idan muka lura a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci cewa ashe kowane musulmi yana bukatan ya san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, imma ya zama mulakhisan, imma ko ya zan kamil gaba ɗayanta, ya san tarihin kamun ya iya ikirarin sunna, saboda a nan ne ake samun sunna. Idan baka san wannan ba, zai yi wuya ka iya fahimtan abin da kai kake magana a kai ko abin da kai kake son ka yi shi. Babban malami Abdulghani, Alhafiz Abdulghani Al-Maqdisi ya kawo wani bayani a cikin littafinsa wanda ba shi ya kawo kai tsaye ba, ɗalibansa ne suka kawo, wanda har ya yi prompting nashi ya je sai da ya rubuta littafi saboda wannan labari da aka kawo masa. Ya ce wata rana mutum ne wanda yake da'i, wanda yake fita da'awa, ya fita da'awa da ɗalibansa saboda su yi wa'azi. Sai suka je wani tanti da ake samun fada ko reverend ko kuma waɗanda suke malaman addinin Kiristoci ne, suna tare a wannan wurin, gidajensu yana wurin. A gaban wurin kuma wuri ne na shakatawa inda ruwa da kuma ainihin wuri mai kyau da fulawa da sauransu. Shi wannan malami haka yana hutawa, su kuma ɗaliban sai suka je suna kwankwasa wa waɗannan malamai, ko kuma in ce fastoci, suna kwankwasa musu, suna tallata musu musulunci. Ɗaya daga cikinsu sai ya je yana kwankwasa kofan, sai wannan ya fito, jona ka mu tafi a addini iri ɗaya. Sai ya ce, "Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sai ya ce, "To ba ni tarihin wannan Annabi Muhammad." Da ya tashi wajen ba da tarihin sai ya rika kwafsawa, sai bai bayar da tarihin yadda zai yi impressing wannan mutumin ya ji cewa wannan mutum ne wanda ya kamata in zo in bi shi ba, sai bai ba shi haka ba.
Sai ya ja kofansa, sai ya ce, "Kaga yanzu kana bata min lokaci. Wanda kake bin sa kace baka san tarihin shi ba, ba za ka iya gaya min shi ba, balle ka gaya min kalmar da za ta jawo ni kusa da kai. Da haka ni ba ni da bukatun tattaunawa da kai." Sai ya ja ƙofa, sai ya rufe. To wannan ɗalibi sai ya samu kansa cikin rudani, sai ya tafi je samu malamin, sai ya ce, "Malam, ga labari." Sai ya kwashe masa, sai ce, "Ai annabin nan." Sai ya ba sa labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice kenan, ya ilmantar da shi saboda gaba. Yana gama gaya masa, sai ya koma, sai ya je ya kwankwasa wa mutumin nan ƙofa. Yana kwankwasa masa, sai ya fito. Sai ce, "Ya?" Sai ce, "Eh, na zo ne in baka labari." Sai ce, "Ai na san wani ne ya karantar da kai. To yanzu ba da kai nake ba, wanda ya karantar da kai shi nake so shi ma ya gaya min annabin, ba kai ba, saboda kai ma dan koyo ne kamar ni." Sai ce, "To shikenan, barin kai ka wajen malami." Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala yana zaune yana shaƙatawa a gaban wajen shaƙatawa, sai ga wannan reverend din sai ya zo, suka yi sallama, ya ce, "Ina so ka bar labarin annabin da kake bi." Al-Maqdisi sai ya tashi ya fara ba wannan fada, ya fara ba sa labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba sa tarihinsa. Yana gama tarihin, sai ya ce, shi faston ya ce, "Ya ake shiga musulunci? Yaya za a yi in bi shi?" Sai ce, "Kalma ce da za ka furta yar gajeriya, yar kaɗan, satin ƙaran abu. Wannan shi zai buɗe maka ƙofa ka iya fahimtar sunnan da gaske, ba wai labari ba." Shi yasa malamai suka ce wajen fassara kalmar sira, suka ce sira da zai faru a gaba da abin da bai ma faru Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ku bi ulul amri, waɗanda aka jefa, waɗanda suke shugabanni akan shugabanni wanda yake na addini ne, ko shugabanni na local government ko na state ko shugaban kasa, duk waɗanda aka ɗaura su a kanku na wakilci na cewa shugaba, to ku bi shi, ku bi su, in ji Allah. To a nan su wane ne? Sai ka ɗauko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Fa in asabu falakum wa lahum, wa in akhta'u falakum wa alaihim." Yace shugabanninku su ne waɗanda suke muku jagoranci. Idan suka yi daidai kuka bi su a daidan, kuna da lada, su ma suna da shi. Idan suka yi son zuciya, suka ƙi bin gaskiya, sai kuka bi su akan abin da suka yi na kuskure, to ku kuna da lada, su kuma suna da zunubinsu. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan hadisi ya fitar maka su wane ne shugabanni kenan. Sai ce, "Fa in tanaza'tum fi shay," idan kuma kuka samu saɓani a cikin wani abu, "farudduhu ila Allah," kuma yadda abun zuwa ga Allah, ku yadda cewa hukuncin Allah shi zai yi aiki. In aka samu saɓani, ku yadda hukuncin Allah da manzansa shi zai yi aiki. Ko sai ya ce wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyawun makoma, idan kuka mayar da hukuncin ku ya zama Allah da manzansa su suke muku hukunci. Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullah yayi magana akan wannan aya, ya ce ayan nan Allah ya ɗauko doka mai ƙarfi, shine ati'ullah, sai ya ƙara ɗauko doka mai ƙarfi, wa ati'ur rasula, sai ya ɗauko doka mai rauni, shine wa ulul amri minkum. Shi Allah ana bin shi ne, ana mishi wani law da ake kira wai uncompromised law, ma'ana doka ne wanda ba a yanka ta, ba a rage ta, yadda ta fito haka ake kai ta, shine uncompromised. To wannan dokan sai Allah ya kawo, ya ce a bi shi da shi, ba a ragewa. In Allah ya ce ka yi haka, za ka yi. Ko sannan sai ya ce wa ati'ur rasula, shi ma wannan law ne wanda yake uncompromised, babu tawaya a cikinta, gaba ɗaya ake kai ta. Sai ya ce to sai ɗauko mai raunin, shine wa ulul amri ne. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce abin da ake nufi a nan shine shi shugaba kana bin shi ne idan abin da yake kai yayi dace da abin da Allah da manzansa suke so. An fahimci maganar nan? Idan abin da suke so a yi ya dace da abin da Allah da manzansa suke so, to shi sai a bi shi. Idan ko ba su dace ba, to kana da zaɓi akan bin shi. An gane maganar nan? To sai ya ɗauko waɗannan dokoki masu ƙarfi, sai ya haɗa a waje ɗaya, sai ya ɗauko mai raunin, sai ya haɗa su, suka zama uku. Sannan sai ya ce kuma kana iya gane imanin mutum ne shine idan yana yarda cewa Allah da manzansa su za su masa hukunci. Idan mutum bai yarda da hukuncin Allah ba, bai yarda da hukuncin manzan Allah ba, ya ce bayi da imani, kuma imani bai zo kusa da shi.
Za ka iya fahimtar haka ne shine za ka samu mutum a ce masa ga abu, ga mafita, Annabi ya ce a yi kaza, sai har yanzu yana tunanin cewa akwai wani mafita banda mafitan da aka ce masa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce ta me? Babu imani ta tare da shi. Sai ya ce gaban nan kuma na ƙarshe, sai ya ce ashe yanzu idan ka ɗauki abu biyu, shine musiba da bala'i, duk wani abu da yake faruwa a rayuwar duniya a yanzu, ya ce yana da alaka da barin dokokin Allah da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da bala'i da fitina da duk wani tashin hankali na duniya da lahira, ya ce suna ƙarƙashin kin bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da mutanen duniya za su taru su bi Allah haƙiƙanin, su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin bi na gaskiya babu tawaya, ya ce to da duk wani matsalan da yake damun duniya yanzu da za ta warware. Haka a karan kanka, idan ka ji ka faɗa a cikin wani matsala, to ka dawo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce wallahi matsalar ka za ta warware kwakwaf, ba abin da zai rage. Yace wannan matsalan kuma da na rayuwar duniya da na lahira dukka suna ƙarƙashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan kaga mutum an jefa shi a wuta ana mishi azaba, wallahi saboda ya ki bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga mutum a rayuwar duniya yana shan wahala, ya shiga nan wahala, ya shiga can wahala, ya ce rashin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya haifar mishi da wannan bala'i da wahala a ciki. Kenan ka gani, idan aka ce ma mutum ya bi sunna, ya bi manzon Allah, ana gaya masa ne wato ka yi rayuwa mai daɗi, saboda dukkanin rayuwa mai daɗi sun tattaru ne a bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka samu sahabbai suna cewa wallahi ba abin da zai hana su bin yanda Annabi ya rayu su rayu haka. Shi yasa zaka samu idan suna tafiya, in sun san cewa wannan wurin in Annabi ya zo yana yin 360 a wurin, ya juya ya sake dawowa, ya sake dawowa, to su ma sai sun yi wannan. Idan sun san in Annabi zai ci abinci ga abin da Annabi yake, to ba sa yadda su yi ba tare da sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Suna neman sa'adatu dare, sa'ada ta duniya da kuma sa'ada ta lahira. Shi yasa hatta kafirai da suka gane cewa bin Annabi akwai sa'ada, sai aka samu wasu daga cikin kafirai sun yarda cewa lalle rashin bin Annabi taɓewa ne kuma halaka ne. Yana daga ciki wanda lokacin da aka ban bayawa, amma ai haƙuri, zan faɗi wannan sai in rufe insha Allah. Yana daga cikin waɗanda suka gane cewa bin Annabi akwai romo a ciki, akwai tattali, akwai abu masu yawa, wanda ba musulmai ba ne, ba su ma musulunta ba, mai yiwa har rayuwarsu ya kare, amma sun gane cewa annabin nan ko ba za ka bi shi ba, kar ka yi faɗa da shi. Misali zan ba mu guda biyu sai in rufe. Na ɗaya shine akwai wata mata da ake kira Armstrong Kallen. Yanzu muka gama bayani a kai. Armstrong Kallen wato wata mata ce wacce sananniya ce wajen ita aikinta shine tsare hakkin kowane addini. Baturiya ce, tsare hakkin kowane addini. Lokacin da aka yi World War, sai ta ga cewa ana ƙoƙarin dangwala wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai Annabi shi ya fara yaki, shi ya fara kinkiro da irin wannan abubuwa da ake ta samu na yaki. Sai ta ce a'a, ai ba haka ba ne. Sai ta zauna, sai ta rubuta littafi, ta ce Muhammad, the biography of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan sai ta yi bayani gwargwadon abin da za su gane cewa annabin nan ba shi ne matsalan duniya ba. Da aka zo kuma da aka yi destruction na World Trade Center wanda yake America, cibiyan kasuwanci na duniya, da aka zo aka rusa, sai suka tashi. Akwai daga cikin ƙungiyoyi akwai wanda ake cewa Christian Right, sai suka tashi suna ta bayani akan cewa ai Annabi shi ya kawo irin wannan fitintunu, shi ya kawo faɗa da yake ake ta faɗa, ake ta kaza, saboda ai shi da ƙarfi ma ya karɓi, ya sa mutane suke musulunta. Sai ta tashi kuma sai ta ce to yanzu za ta yi rubutu ba irin wanda ta yi a baya ba, yanzu za ta yi rubutu ne saboda ta kare martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zargin da ake masa cewa shi ya haifar da 'yan ta'adda, shi ya training na 'yan ta'adda. Sai ta rubuta ta ce Muhammad, the prophet of our time, ma'ana annabin zamaninmu, annabin Allah wanda Allah ya turo a zamaninmu. A ciki sai ta kawo ta ce annabi na ɗaya da kuke ji cewa shi ya kawo faɗa, bai taɓa faɗa ba shi.
Aikin da yake yi ba faɗa ba ne, abin da yake shine struggling. Kun gane mana? Struggling shine ka yi duk dabarar da za ka yi saboda ka cimma wani manufa naka. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, amma ba yaki yake yi ba. Na biyu, ta ce Allah ya turo Annabi ne zuwa ga duniya baki ɗaya, ba wai don musulmai kawai aka turo shi ba. Sannan annabin nan, suka ce inda Turawa za su mai da hankali, Annabi yana a cikin rayuwan shi akwai abin da suke da buƙata masu yawa, wanda su abin da suka rasa kenan, shi kuma yana da shi a cikin tarihin shi, yana da shi a cikin tsarin shi, wanda inda sun yi haƙuri za su ɗauka kuma za su mamaye duniya kamar yadda suke fatan mamaye duniya. Sai ta ce tun da haka ne, annabin nan, ta kawo tarihi mai yawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda suka yi attacking Annabi, sai da ta tabbatar cewa ta wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam kas, babu wani datti, babu wanda zai karanta kuma ya sake tsangwama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba zai yi ba, saboda annabin nan Allah ya turo shi ne ya zo ya yi wa'azi, ya yaɗa addinin Allah a bayan ƙasa. Kuma da ya zo, ya zo sai aka tura shi a wani wuri wanda yake na ƙasashen Larabawa ne da ake kira Jaziratul Arab. Wannan Jaziratul Arab a lokacin Turawa suna kiran shi wai war torn, ma'ana wai fagen dagan yaki, inda kullun yaki ake. In kaga an yi shiru minti 1 ne ko minti 2, kamun minti 2n kuma za a sake tashi da faɗa. Kullum faɗa ake. Akwai faɗan kabila, akwai faɗan yare, akwai faɗan yanki, akwai faɗan fili. A kullum faɗa ake a lokacin nan. Annabi yana zuwa sai ya daidaita su, sai ya zama babu wani faɗa a wurin, sai ya zama mutane ne sun zama productive, suna yin abubuwan da zai amfanar da al'ummansu. Shi kaɗai Annabi ya zo ya daidaita wannan abun, kuma ku yi faɗa da shi? Ta ce ba zai yi ba. Idan ba ku yarda da abin da yake faɗa ba, to ku ƙyale shi, amma kada ku masa sharri. Kun gane maganar nan? Kenan wannan yana nuna maka cewa mafita a wurinka kai musulmi shine ka yi ƙoƙari ka san yaya Annabi ya rayu, sannan sai ka bi hanyar yanda Annabi ya rayu. Annabi bai yi tarzoma ba, bai yi hayaniya ba, bai tada hankali ba, amma ya yi amfani da hankali da kuma dabara wanda ya sa har ya zo duk waɗanda suka ƙi shi a karon farko su suka zo suna ba shi mafaka a karo na biyu. Wannan dabarun da Annabi ya yi, kana bukatan ka same su a cikin rayuwarka na yau da kullum. A kasuwancinka kana bukatan ka samu yaya Annabi ya yi rayuwa, saboda hamshakin ɗan kasuwa ne. Nana Khadija, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi appointing nashi as one of her manager, sai ta ga kasuwancinta ya haɓakan da bata taɓa ganin riba irin wannan. Shi yasa ta ce to sai dai ta aure shi. Idan kai ma'aikaci ne, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam chief administrator ne, saboda kamun Annabi ya hijira sai da ya zauna ya yi administering yadda za a yi ya riƙa samun information a inda zai ɓuya, yaya za a yi ya samu abinci, yaya za a yi ya samu wanda zai ringa nuna masa hanya tunda bai san hanya ba. Sai da ya administering wannan duk abin da yake faruwa a gari. Yau in abu ya faru, minti kaɗan zaka ga an ji an gaya masa, shi yana can cikin daji a cikin wani kogo a baya. Kenan kana buƙata, idan kai ɗan kasuwa ne, in kai ma'aikaci ne, komai kake, in ka ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka cimma burin, zaka cimma burin. Na ƙarshe shine, na ƙarshe zan ba mu tarihin wani mutum, ko kuma in ce abin da wani mutum ya faɗa, wani mutum da ake ce da shi Professor Keith Moore, wanda Professor Keith Moore yana professor ne a jami'a da ake jami'a na Toronto. Ya yi shahara a ilimin embryology, wanda ilimi ne da yake jariri tun lokacin da ake forming nashi har zuwa a haife shi. Shi ne wannan mutumin duk duniya an sallama cewa shi ne masani akan wannan harkar, babu wani a duniya wanda ya fi shi sani. Sai aka gayyato shi, aka ce muna da wani annabi, Sheikh Abdulmajid Az-Zindani. Suka gayyato shi garin Makka, suka ce suna da wani annabi, annabin nan ya rayu lokaci kaza zuwa kaza, kuma ga irin abin da ya faɗa wanda yake da alaka da field naka. Muna son mu zauna da kai mu karanta maka ire-iren abin da ya faɗa, kai kuma a matsayin professor na field wanda duniya ta sallama maka, sai ka gaya mana maganan shi akwai kuskure ko kuma maganan shi daidai ne. Ya ce ya yadda, ya ce ya yadda. Aka kai shi, aka zauna da shi, aka karanta masa hadisai.
Aka karanta masa duk hadisin da ya alaka da field nashi, aka gaya masa. Ana gama karanta masa sai ya ce wallahi idan ya dawo gida, aikin da zai fara yi, akwai research da suka fara shekara 20, sun zo sun rasa information da za su yi, wanda zai yi data da za su samu su karasa research, sun kasa samuwa. Amma a cikin hadisan da aka karanta mishi, wallahi yanzu ya ga data, in ya koma zai ci gaba da wannan. Ya ce na biyu, akwai research da suka yi shekara 20, wallahi kuskure ne, yanzu hadisin nan yake warware masa, in ya koma zai gyara. Ya ce ya gode musu, ya ce kalman godiya, ya ce ya gode musu da suka gayyace shi wannan zama, ashe da zai mutu da jahilci. Ana ganin cewa shi mutum ne wanda ya shahara a duk duniya, an sallama mishi, a shi jahili ne. Yanzu ga wannan mutumin, ya ce a kai shi wajen mutumin. Aka ce ai ya rasu tun lokaci kaza kaza. Sai ce to ya aka yi ya rayu a irin wancan zamani, babu technology, ba komai, amma ya san irin wannan? Ya ce wallahi wannan annabi. Ya ce idan ba za ka bi shi ba, to kar ka yadda ka yi faɗa da shi, saboda ba a nasara in an yi faɗa da irin wannan. Ya ce ku tattara, har sai da ta kai inda yake aiki sai da suka mishi barazana saboda kalmomin da yake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mu ka zo ka mana bayani, shi ka musulunta ne koya? Ya ce wallahi ba musulunta ba. Wannan su ne abin da muke buƙata. Kada mu bari wasu waɗanda ba da su aka yi ba, kuma su burinsu rayuwar duniya ce, su zo suna amfana da abin da kai za ka amfana da shi. Ka je ka yi kasuwancinka, ko ka je ka yi makarantanka, ka je ka yi ilimi, ka zo ka amfana da shi duniya da lahira. Kai ka bari waɗanda za su amfana da duniya kaɗai suna amfana da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ba da lada.